Dalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ta IES ta zargi Najeriya da keta sararin samaniyarta, tana mai cewa wani jirgin sumfurin sojinta ya sauka a Burkina Faso yau Litinin ba tare da izini ba. Ga abin da ministan harkokin tsaron Mali, Manjo Janar Dauda Ali Muhammadin, ya karanto a madadin ƙungiyar.
Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta yi kakkausar suka akan keta sararin samaniya da iyakokin mambobinta a matsayinsu na 'yantattun ƙasashe. Akan wannan aika-aika da ya karan tsaye ga dokokin ƙasa da ƙasa a game da abin da ya shafi zirga-zirgar jiragen sama, an ɗauki matakai domin tabbatar da tsaron sararin samaniyar ƙasashen ƙungiyar da kuma kare kima da iyakokinsu tare da tabbatar da lafiyar al'ummar ƙasashen. Sakamakon haka, umarnin shugabannin ƙasashen, an yi shirin kota kwana ta wajen kintsa makaman tsaron sararin samaniyar ƙungiyar. Kuma kamar yadda aka ayyana a taron shugabannin da ya gudana a ranar 22 ga watan Disamba shekarar 2024, an ba su umarnin su kakkaɓo duk wani jirgi da ya keta sararin samaniyar ƙasashen ƙungiyar.
Fassarar kalaman ministan tsaron Mali, Manjo Janar Dauda Ali. Sai dai Najeriya, ta bakin kakakin sojin saman ƙasar Ehimen Ejo Dame, ta ce jirgin wanda yake kan hanyarsa ta zuwa Portugal ya yi saukar gaggawa ne sakamakon gano wata matsala da matukanta suka yi, wanda hakan bai saba ka'ida ba. To a nan ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta sanar da ayyana dokar ta ɓaci a yankin. Shugaban hukumar ECOWAS Umar Ture ne ya sanar da matakin ranar Talata yayin babban taron majalisar tsaro da aka gudanar karo na 55 a Abuja. Idan muka sake komawa batun wato darar gaggawa da jirgin Najeriya ya a Burkina Faso, haɗakar IES ta zargi Najeriya da keta sararin samaniyar ta kamar yadda aka ji bayan wani jirgin saman sojin ƙasar ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso. To su kadiran lida Aminu Bala Sokoto daga Najeriya ya yi ƙarin bayani kan wannan al'amari.
Hakikanin gaskiya, abu ne mai ban mamaki a ce inda ƙasashen da babu diplomasiya tsakani, a ce jirgin yaƙi ya tafi ya sauka saukar gaugawa. To gaskiya abin mamaki ne. Amma dai kuma duk da haka bai hana a cewa idan irin wannan abu ya faru, yana yiwuwa jirgin ya yi saukar gaggawa ne saboda wasu matsaloli. A ce haka kuma ana iya cewa a'a, akila akwai wani abu da shi jirgin ya zo yana yi na ɗauka asiri na ainihin wannan ƙasa saboda a yi umarni da shi domin a cimma wata guri. Sannan kuma abin akwai matsala again wadda ya kasancewa an san abin da ya faru tsakanin Najeriya da Benin da ta taimaka akan juyin mulki da aka yi. Najeriya ta tura sojoji da jiragen sama da sojoji a ƙasa, aka zo aka karya wannan abin nan da aka yi, ko bai nasara ba. To duk wani abu an ka duba, a hakikanin gaskiya, idan mutanen Burkina Faso ko Mali ko Niamey suka nuna cewa ko suka nuna damuwarsu, suna da hujja wadda za su yi saboda babu wannan diplomasiya da
Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya nemi a tura sojojin Najeriya zuwa jamhuriyar Benin domin kwantar da tarzoma bayan wani yunkurin juyin mulki da aka yi a baya-bayan nan. Jagoran tawagar 'yan majalisar dokokin Amurka da suka ziyarci Najeriya, Riley Moore, ya yaba wa gwamnatin ƙasar dangane da matakan da take ɗauka kan matsalolin tsaro. Lamarin da ɗan majalisar ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen sa a ƙarƙashin yarjejeniyar haɗin gwiwar da za a cimma tsakanin Amurkan da Najeriya. Ga Nura Ado Suleiman ɗauke da ƙarin bayani a kai. To a ɗan dakace mu, nan gaba kaɗan za mu dawo kan Nura Ado Suleiman. Sojoji sun kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suke ƙoƙarin yin garkuwa da ayarin 'yan kasuwa akan hanyar Tara Karawa da ke Sabon Birni a jihar Sokoto. 'Yan kasuwar na kan hanyarsu daga ƙara zuwa kasuwar mako a Sabon Birni lokacin da 'yan bindigar suka kai musu hari a kwanar Akimbo da misalin ƙarfe 8 na dare. To yanzu kuma za mu sake dawowa kan Nura Ado Suleiman kama da wannan wato haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Najeriya a ɓangaren tsaro.
Yayin tsokaci a shafinsa na X dangane da abin da shi da tawagarsa suka shaida bayan zuwansu Najeriya, Riley Moore ya kara da bayyana shelanta dokar ta ɓaci kan tsaro da shugaba Bola Tinubu ya yi a matsayin shaidar da ke nuna da gaske gwamnati take akan aniyarta ta murƙushe matsalar ta rashin tsaro. Bayan ganawa da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro kuma wato Malam Nuhu Ribadu, 'yan majalisar dokokin na Amurka sun ziyarci jihar Benue, inda suka gana da wasu daga cikin waɗanda matsalolin tsaro suka shafa da malaman addini da sarakunan gargajiya da kuma jami'an gwamnati a matakan jiha da kuma ƙananan hukumomi.
A taƙaice dai, jagoran wakilan 'yan majalisar dokokin na Amurka Riley Moore ya bayyana gamsuwa kan tattaunawarsu da jami'an gwamnatin Najeriya dangane da matakan da ya ce muddin aka aiwatar da su kamar yadda aka tsara, yana da ƙwarin gwiwar tsaro zai inganta ga ɗaukacin 'yan Najeriya kuma za a kawo ƙarshen ta'addanci.